Wannan tuntun nake cewa da kamata ya a ce hukumar Hizba ta zo ta duba irin wannan don ta nusar da su yadda ake yi. Saboda shi yanka shari'a ce. Yanka shari'a ce. Kamar gero da dawa, masara, doya, sai da su yana da sauƙi. Mu'amala da suna sauƙi, amma yanka matsala ce da shi, shari'a ta zo da yanda ake yi. Akwai kuma rahama da ake so a samu a ciki. Saboda haka idan an zo, in an yanka da jinin wannan, ba za a ƙara yanka wata ba, sai an wanke shi. Sannan sai an barta ta gama mutuwa, ran ya fita, sannan a iya saka ta a cikin ruwan zafi. In ba a saka ta ba, aka saka ta a nan, ba a yi rahama ba. Annabi alaihi kuma ya ce min Allah katabal ihsana ala kulli shay. Allah rubuta kyautai akan komai. Saboda haka wannan ya kamata a ce sun kiyaye. Amma matsalar mu a nan, mu mafi yawa wato ba mu damu ba ne, mu da muke cin abubuwan, shi yasa ba ma mun da ke mai da hankali akan wannan. Amma a Ingila su yanka da Musulmi da Yahudawa sun haɗu wuri ɗaya, sai kuma su Nasara su ne sai suka fanɗare. Yanzu a Ingila duk inda ake sai da nama ba za su yadda su siya ba sai sun ga certificate. Akwai ƙungiyoyi na musulunci wanda sai sun tsaya sun ga yadda ake yankan tukun. In sun gamsu da yankan shi kenan, sai a biya su kuɗi su ba da certificate, sai zo ya saka shi a jikin kantinsa na sai da nama, da an zo an gani. Akwai ƙungiyar da take ita in aka yanka biyu, uku, huɗu, biyar, to sai ta gamsu sai ta tafi, amma za su ba certificate ɗin. Akwai kuma wadda in za a yanka miliyan sai an yanka a gabansu, to certificate ɗinsu ya fi tsada kuma namansu ya fi tsada, saboda ana da tabbas a kai. Saboda haka ya kamata a kula, ba gaggawa ake ba. Wannan gaggawar sai ta kai mutum ya halaka, domin shi yanka sai ya yiwu sannan aka ci halak, amma in bai yiwu ba, in an ci mushe aka ci. Don haka a cikin sana'a ba wanda musulunci ya fi girmamawa irin mahauta. Duk a mai sana'a ba wanda musulunci ya ganin girma irin mahauci, saboda shi nasa yanka ne. Idan bai zauna ya yi daidai ba, al'umma mushe za su dinga ci. Saboda haka su suke aka ba su amana su tsaya su kiyaye, su yanka komai daidai, saboda haka al'umma ido a rufe za su yi amfani da shi. To don haka wa kamata su tsaya su duba. Muna ta cewa hukumar Hizba ta zo ta duba, ta nusar da su yadda ya kamata a yi, to sai a gyara wannan abun, sai a shata layi, abin da aka yi da ya wuce a bar shi, sai a ɗora sabon zubi. To Allah subhanahu wa ta'ala shi kuma afuwa yake ga duk abin da ya gudana, in mutum ya gyara shi kenan, Allah a gurinsa ya zama sai ma ya rubuta masa lada akan abin da ya na kuskure, tunda Allah ne shi ba abin da ya shafe shi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.